Ba yanda za a yi ɗan adam ya zama waliyin Allah sai ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Ka so mutum saboda Allah, ka ƙi shi saboda Allah. Ka jibinci mutum saboda Allah, ka yi adawa da shi saboda Allah. Idan ka gina waɗannan abubuwa akan addinin Allah kurum, to Allah zai saka a cikin waliyansa. Allah ka samu cikin su. Sai ce na ɗaya kenan. Na biyu, wala yajidu rajulun ta'amal iman, babu mutumin da zai samu ɗanɗanon imani, wa in kasurat salatuhu, komi yawan sallansa, wa siyamuhu, komi yawan azuminsa. Abdullahi bin Umar ya ce hatta ya kuna kazalika, wallahi sai yayi wannan. In ji Abdullahi bin Umar. Ka gina soyayyarka akan addinin Allah kurum, ƙiyayyarka akan addinin Allah. Saboda ka duk wanda aka ce wane yana son sa, to an sani addini ne. Duk wanda aka ce wane baya son sa, to ba shakka maƙiyin addini ne. Abdullahi bin Umar ya ce to idan kana son Allah ya saka ka a cikin masu imani, waliyansa, kuma kana son ka samu ɗanɗanon imani, komi yawan sallaka, komi yawan azuminka, to wallahi ba zai yi ba hatta ya kuna kazalika, sai mutum yayi wannan. Wasarat mu'akhatun nasi fi amri dunya. Abdullahi bin Umar yake cewa to amma kaga a yanzu abotar mutane da yan uwantakan ba akan lahira ba ne, akan duniya ne.
Za ku iya kallon sababbin videos da muke ɗaurawa kullum a shafukan nan namu na Facebook da YouTube. Sannan kada ku manta ku yi sharing waɗannan videos domin 'yan uwa da yawa su amfana, su ilmanta da ilmomin da malamai suke ba mu a waɗannan shafukan namu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.